Bakwai wuta za ta ce, "Allah, kada ka kawo min shi, Allah, kar ka kawo shi nan." Annabi ne ya ce duk wanda ya sallar magariba da sallar asuba, "Allahumma ajirni min azabin nari." In kuma kabari ne, "Allahumma ajirni min azabil qabri, Allahumma ajirni min azabil qabri." Kabari zai ce, "Allah, Allah, kada ka yi masa azaba a cikina, Allah, kada ka yi masa azaba a cikina." Akwai abin da annabi ke karanta, ga sunan da yawa. Ana ce muku asara ne yanzu mutum ya yi sallah kalli mu kalla dan ma ya ce assalamu alaikum, mutane har sun watse. Mai ya zafi? Fa iza faragata, fa iza faragata wa ila rabbika. Ai da zarar ka yi sallah, tsaya ka yi kwaɗayi wajen Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. Allah ji kamalan, Allah ka yafe masa, kuma Allah ka yafe mana. Allah ya sa idan alkiyama ta tsaya mu sadu da ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka hada mu da ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa makhtalaftum ko fatir samawati wal ard. Allah shine makagin mabdi'uhuma. Allah shine ya kago ku ba shi hanya. Allah shine ya kago halittar samai, Allah shi ya kago halittar ƙasai, ya kago halittar sama, ya kago halittar ƙasa. Ba ganin filan ɗin ya yi ba a wajen wani ya kwaikwaya, a'a. Allah kuma nan fusu kuma zuwajen Allah Tabaraka wa ta'ala ƙarfin ikonsa shi ya sanya muku dangogi biyu. Halaka Hawa a min dila'i Adama, ya halicci uwanmu Hawa daga ainihin haƙarƙarin babanmu Annabi Adam. Wa min al'an'ami azwajan, Allah kuma tabaraka wa ta'ala cikin dabbobi dhukuran wa inathan, akwai sa, akwai saniya, akwai rago, akwai tinkiya, akwai akuya, akwai bunsuru, akwai raƙumi, akwai taguwa. Yazra'ukum, Allah tabaraka wa ta'ala shine ya khalqukum fi, Allah ne yake halittar ku a wannan ajali abin sanyawa. To me wannan aiki laisa ka mithlihi shay'un, ba shi da kini ka ce ga wani kamarsa, a'a. Li'annahu ta'ala la mithla lahu, ba shi da ba shi da yanayi a ce ga wani yayi kamarsa ko yana aiki irin nasa. Wa huwa sami'u, yana ta faɗa sunayensa tun a karatun baya. Nan ya ce gafuru, nan ya ce rahimu, can ya ce azizun tiqam, nan ya ce kaza, nan sai ya ce sami'u lima yuqalu, mai ji ne da abin da bayi suke aikatawa. Kamar mala'ikan mutuwa yanzu idan ya karɓi rai, idan an fashe da kuka sai ya tsaya ƙofar gidan ya ce, "Me laifina? Ina da zan dawo." Ko kan wa zai fara, Allah shine masani. Amma duk da aka yi mutuwa zai gaya ma mutanen gidan cewa ina dawowa. Ƙila a nan gidan zai dawo, ƙila a hanya za su haɗu, Allah shine masani. Sai na Suleiman alaihi salam yana da wani abokinsa, rannan mala'ikin mutuwa ya zo, shikenan suna taɗi, mala'ikin mutuwa sai ya fita. Sai abokin Annabi Suleiman alaihi salam, hikaya ce, sai ce, "Ya dan Dauda, suna ga mala'ikin mutuwa yana ta kallo na." Sai ce, "Ko za ka sa iska ta kai ni China, birnin Sin?" Sai ce, "Iska ki kai ni birnin Sin." Shi ke iska ta ɗauke ta kai can birnin Sin. Daga baya mala'ikin mutuwa ya zo suna hira, ya ce, "A sahibi na," ya ce, "kana ta kallon sa?" Ya ce, "Mamaki ya bani, an ce in je birnin Sin karɓi ransa, sai na gaishe nan." Sai ce, "Ai iska ta ya ce, "Ai na karɓi ransa a can garin, yana sauka ina karɓar ran." Saboda kan ma ka guje wa mutuwa, ina za ta riske ka. Walau kuntum fi burujin mushayyada, da za ka yi rami ƙasan ƙasan ƙasa ka ɓuya ka rufe ka liƙe, na sai ta same ka. Ba gani idan ana fidda foundation ko ana fasa duwatsu irin Julius Berger ɗin nan ko irin su ɗan tata Alsawai, irin su SKY, su wani ga su dai masu fasa duwatsu da irin nan, a ƙarƙashin ƙasa sai ga an tono wata halittar Allah, suna ci, suna sha, suna komai, iskar su ma ba irin taka bace. Allah ya aje kansa a wurin. Allahu akbar. Allah Tabaraka wa ta'ala laysa kamithlihi shay'un, ba wa huwa samiu, mai ji ne da abin da mutane suke faɗi, albasir lima yuf'alu, mai gani ga abin da ake aikatawa. Na'am.
له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم.
Maqalidus samawati wal ardi ay mafatihu khaza'inha min al-matari wan nabati wa ghayrihima. Allah makullan taskar sama da ƙasa yana hannun Allah, bai ba kowa ba. Kila yanzu ka kulle ɗakinka, makullin gina aljihunka, kila safiyan yana gurin matarka ko wani ɗanka. To lahu maqalidu samawati wal ardi, makullan sammai da ƙasai. Sama tana saukar da ruwa, akwai sauran alkhairai da yake sauka daga cikin sama. To Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan ruwa an maka misali shine idan ka yake gani, ka fito ya jiƙa ka ko ka gudu ka ɓuya sai ya gama ka dawo. To taskar ruwan bai ba kowace gwamnati ba duniya, bai ba kowane mai mulki ba, da wata ran ba za a yi ruwan ba. Da kun taɓa mai mulkin sai ce jama'a, tun da kun taɓa mu ruwa ba za a yi ba. Sai a shiga lallashi, sai a je gurin matarsa ko a je gurin ɗansa ko a je gurin babansa. To lahu maqalidus samawati wal ard, mukullan sammai da ƙasai na Allah ne. Idan aka yi so sai saukar da ruwa, sai ƙasa ta kumbura, sai shuka a ban sha'awa. Sai ka ga wani dajin, sai ka ga Allah ya fito da wata irin fulawa kai baka san irin ta ba, kuma ba kai ka shuka ba. Yayi kifaye manya na a ci, a yi su a kamo, yayi waɗansu a ƙarƙashin ruwa kyawawa, su ba ma za ka iya ci ban ka kama. Kyawawa ne ‘yan ƙanana, bakinsu ɗan sir, kyawawa, ado kawai Allah yake da su a cikin ruwa. Ina fatan mutane su gani, ado Allah Tabaraka wa ta'ala yake da su. To tsirrai da suke fitowa, ka shuka dawa matacciya, Allah ya raya ta, haka zai tashe ka wata rana bayan an binne ka ka mutu. Ta miƙe tekara, ka shuka gero, ka take shi a kunya, da kafa ka taka, aka yi ruwa, Allah ya kumbura ƙasar. Haka wata rana wai zar ƙuburu busirat, haka Allah zai tada ya fito da wanda suke cikin kabari da baki ɗaya, don mutum ya ga irin aikinsa ko nagari ko mugu. To lahu maqalidu samawati wal ardi, taskokin sammai da ƙasai yana hannun Allah. To karga Allah ya ba wani kuɗi, ya hana wani kuɗi, ga sunansa nan, yabsutur rizqa yuwasi'uhu. Allah yana yalwata arziki liman ya sha'u, ga wanda ya so, imtihana. Akwai wanda Allah yake son sa da rahama, idan Allah bai ba shi kuɗi ba za a yi tantirin ɗan iska, kuma ga shi Allah yana son sa, sai Allah ya ba shi kuɗin. Ba da kuɗin ne zai sa ya zama mutumin kirki. Akwai wanda kuma Allah cikin ikonsa yana son sa, idan ya ba shi kuɗi zai zama ɗan iska, sai Allah ya hana shi kuɗin, sai ya gaje daga masallaci sai makaranta sai duk abin aikin alheri. To Allah yana son soyayya ce, ba ƙiyayya ba ce. Ina masallaci, yana makaranta, ina karatu, ina kaza, in aka ba shi kuɗin zai bar Allah, to sai Allah ya bar shi haka. Akwai wanda Allah yake so, waya kadir ko liman yasha'u imtihanan, waya kadir yudayyiquhu liman yasha'u ibtila'an. Wani kuma idan Allah na son ya halaka da shi, idan ba a ba shi kuɗi ba ba zai halaka ba, sai a saka mara, sai ‘yan mata, sai giya, sai zinace-zinace, sai sharholiya, sai saban Allah, haka zai halaka. Wani kuma in ana son halaka da shi sai ana shi da talauci, zama talaka fitik, in ya zo na ya shiru, ya yi ashar yadda nan sai ke so, ya yi jafa'i, ka wuce da motar ka ko sabon babur ɗin ka yi kwafa ya yi ashar, in ka taba shi ya gaba riga duk yadda za a yi, shi ko ba ruwansa da kun kaya ga masa riga ma, in ka yaga sai ce bari in karasa da kaina, sai keta, sai ya tsirara. Kai ne kake jin kunyar tsirara. To irin waɗannan kuma Allah yana so ya halaka su. To Allah kada ka halakar da mu. To Allah ya ba su da rizqa yuwasi'uhu, yana shimfida arziki liman yasha'u imtihanan, Wai kadur ina kuntatawa liman yasha'u ibtila'an innahu bi kulli shay'in alimun. Allah ya ce bi kulli shay'in. A ɗaki ka shiga mai duhu kai wani abu, ƙaramin ɗaki ka shiga kai wani abu, fitowa kai a fili kai wani abu, a zuciyarka ce take maka saƙa kai wani abu. To daɗin al'ummar Annabi Muhammad, muna da wata baiwa a wajen Allah, muna da wata baiwa. Allah ya mana baiwa iri iri. Wata ran Manzo sallallahu alaihi wasallam yana zaune, aka wuce da jana'iza. Ce wannan ba ce ai wani ne, ce amma ne bawan Allah, mutumin kirki, bawan Allah, Allahu akbar. Sai Annabi ya ce wajabat, wajabat, wajabat. Aka ce ya Rasulullahi, ka ce wajabat wajabat. Ya ce eh, me kuka ce? Ya Rasulullahi, na kirki ne. Annabi ya ce Allah ya wajabta mar aljanna. Wata rana ka wuce da gawa, aka ce kai wannan an huta da shi, ai musiba babba babba. Annabi ya ce wajabat, wajabat, wajabat. Ya Rasulullah, ka ce wajabat, wani ce eh, me kuka ce? Sai ya Rasulullah, mugun abin. Annabi ya ce shi Allah ma ya karɓa, wuta ta wajaba kansa. Annabi ya ce antum shuhada'ullahi, ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Amma wata rana wani bawan Allah da Allah ya so shi da rahama ya zo mutuwa, sai taro, sai kira mutane, wani ya Allah ku Allah ga ɗan abin da Allah ya hore mun, kun gani, kun dai san abin, kun dai san hali na ko, don Allah in an ɗauki gawa ta na tabbata zan mutu, ku bi gawa. Allahu akbar, bawan Allah, an yi asara a gari, mutumin kirki wannan. Ku dinga faɗa a junanku, ku dinga faɗa. Shi kenan ya mutu. Da an faɗi janaza sai mutum ya kauce. Haka dai aka tare da dangi dai wanda kusa wanda bayan da za su yi. Waɗannan mutane suka bullo, wani ne da su mutumin kirki, bawan Allah, wai a an yi asara kai kai. Sai kallon su ake, kowa sai kalle su. Je kabari sai ga shiga Allah. Allah ya ce bawa na, na ji abin da kai, me ka gaya mutane? Za ka san baka da kirkin, ka ƙi yin kirkin, to ka yi sa'a. Duk da cewa kai su yi ma shaida, na karɓi shaida dai ma gafara ka je, amma san ka ga mutan kirkin ya sa na karɓe ka. Saboda kullum a Asiya a wannan matar Fir'aunu da ta ɗauko Annabi Musa, aka ɗauko shi a cikin akwati a kogi, ta buɗe akwatin, ai ba ta san Annabi Musa ba, amma me ta ce? Qurratu ainin li wa laka la taqtulu. Ta ce Fir'aunu, sai ce a wannan yaron a kashe shi. Sai ce a'a, qurratu ainin li, wannan yaro ai sanyin ido ne ni da kai. Sai ce a'a a'a a'a, ke dai. Sai Allah ya karɓe ta. Sai Allah ya ɗora mata ƙauna Annabi Musa. Da ta ba da gaskiya da shi, aka zo za a yanka a kashe ta, sai tana dariya. Ana kashe ta tana dariya. Sai ce a kun ga Asiya ta haukace, ji Fir'aunu, duk duniya ba wanda yake so irin ta, amma sai ce ta haukace. Sai ta dinga cewa rabbi bin li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'aun ko wa amali wa najjini me Allah ka gina min gida a gidan aljanna. Sai malaiku suka rinka cewa ka zo ta baiwa Allah. Allah ya ce har na gama, an yi mata, an gina mata ma. To shaidar kirki tana daɗi. Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa babu daga wanda zai rasu mutane 40 su tsaya a bayansa su nemi cetonsa a gurin Allah. 40 ɗin nan ba matsafi a cikinsu, kowanne ya yarda da Allah da manzon Allah, su nemi cetonsa, Allah sai ya ba su ceton. Shi yasa shi musulmi masallaci yana da kyakkyawan zato tsakaninsa da Allah. Allah kai mana gafara saboda alfarmar Annabi Muhammad. Sai Allah innahu bi kulli shay'in alimun. Allah masani ne ga dukkan komai, ba wani abu, inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba wani abu wanda ya koya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah kai mana gafara. Na'am.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala shari'a lakum, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine wanda ya shar'anta muku min addini ma wasa bihi Nuhan. Annabi Nuhu alayhi salam shine farkon annaba wanda aka ba shi shari'a, ya zo da shari'a. Wallazi awayna ilayka, da abin da muka aiko maka, ina magana kuma da Annabi Muhammad. Kuma wasaina bihi Ibrahima, uban annabawa kenan. Abinda muka ba Annabi Ibrahim, abinda muka aiko mar da ɗan uwansa Annabi Musa da Annabi Isa. Kun san Yahudawa ba sa ƙaunar Annabi Muhammad kamar yadda ba sa ƙaunar Annabi Isa, kuma an ce ma ƙiyayyar ta fada har kan Annabi Hudu. Ba sa ƙaunar su. Duk inda bai Yahudu yake ba ya ƙaunar Annabi Isa, ba kuma ya ƙaunar Baba Maryam. Amma za ku yi mamaki suna haɗuwa su yi mitin ko? Idan kun ga ba Yahude su ya haɗu da Nasara za su yi mitin, to musulmi za a cuta, sai su haɗa kai. Idan sun gama sai su rabu, ba sa haɗuwa. E makiya ne ga manzon Allah. To me Allah ya aiko wa Annabi Ibrahim? Me ya aiko wa Annabi Musa? Me ya aiko wa Annabi Isa? An aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Ku tsaya kan addini. Hadha huwa al-mashru' al-musa bihi, wanda aka aiko aka yi wasiya har zuwa ga Annabi Muhammad, shine tauhidi. Na ji wani a wajen karatu da kunnen nan na ni ba na rubuwa da karance-karancen yan uwa, suna musu jinjina. Malam, muna da bayan Allah makaranta. Ko a Kano kawai ka tsaya ka saurari rediyoyin da suke Kano da wani mahaɗa da malamai suke wani jawabi daga malamai da suke haɗuwa a SAS, tsofaffin ɗalibai da sauran 'yan boko masu addini, kowannen ka tsaya na jawabi daga malamai ya ishe ka karatu. Kar ma ka ce magana a shifa ta Malam Musa Kasimi ne, wannan dama kamar annabin na zaune na maka misalin sa. Kar ma ka yi magana wannan. In magana tafsiri ne, Allah cikin shehin ma da Zangon Bare Bari, shi dama in yana fasara Qur'ani, yana magana maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ka ce ma kamar zana annabin yake a gaban sa. Allah ya gafarta musu. Allah ya mana baiwa jama'a, ba ɗaya ba. Amma duk da haka kuma kada ka yi mamaki a cikin baiwar shedan da zuciya ya shigo ya ta'adi. Shedan zai iya. Ai mu ba masu mai ba ne mu, akwai ibadihi mukhlisina, mukhlisina kamar dai gashi nan dai muna kusa da su, amma mukhla sina ba mukhli ba, mukhla sina wannan annabawa ne su. Shedan ba shi ba su, illa ibadaka minhumul mukhlasina. Wannan bayin ka na gari ban isa ban taɓa su annabawa, amma sauran zan ja su, ja in ja, wata ran su fada, wata ran su kuce. Wannan za a haɗu. Wani na maganar tauhidi, wai irin tauhidin da ake alwajudu wal qidam ko wal baqa'u, sai na cewa wai zancen banza ne. Ba jama'a, a ta koyarwa yadda ta magani. In kai baka yi karatu ba, an yi karatu. Ku dinga yawa malamai magabata adalci, ku dinga yawa malamai adalci. In ka duba ga la, sai a ce la, ina ma'anar la? La khaliqu, ba mahalicci sai Allah. Wala raziqu, ba mai arzutawa sai Allah. Wala ma'budu ko babu abin bautawa sai bil haqqi ko. Yanzu wannan jama'a a ce aikin banza ne. Ma Muhammadu ko ina ma'anar Muhammadin, sai a gaya maka matsayin Annabi Muhammadu. Jama'a, ka duba yadda Allah ke gaya manzo Allah labarin annabawa: wa zukur bil kitabi Musa, wa zukur bil kitabi Ibrahim ko wa zukur bil kitabi kaza. To ai Allah tabaraka wa ta'ala yana so annabi ya ji daɗi.
Wa zakur, ambatawa al'ummarka labarin annabuwa ne. Amma Allah ya ce masa wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka. Allah ce Muhammadu, ina karanta ma labarin annabawa don zuciyarka ta yi daɗi, ka ji daɗin labarin annabawa. Ashe waɗannan mutanen ƙannan namu me yake damun su ne? A mu kuma sai muka ce ku zo mu karanta muku tarihin Annabi Muhammadu na maulidi, sai suka ce mun yi bid'a. Wannan Allah ne yake gaya wa annabi labarin annabawa ɗan uwansa, yana jin daɗi. Mu kuma masoya manzon Allah muka ce ku zo mu gaya muku tarihin annabi, sai wani ya ce mun yi bid'a. A ku yi mana adalci saboda Allah, ku yi haƙuri, a koma makaranta. Wallahi wannan tauhidin na la ilaha illallah, wallahi malamai ne suka yi shi, kuma nassin alqur'ani ko 20 da Alfazazi yayi, in ka bi ta zaka ga tana ta tafiya da hadisi da ayat qur'ani. Da yanzu Alfazazi da ya ce shi ma Alfazazi ba su ƙyale shi ba. Wallahi na ji wanda ya taba cewa da Alfazazi da ishiriniya da waƙa Shata duk ne, suna kan zafin abin lokacin. Yanzu ko ba komai a cikin ishiriniya aka ce haramun alaihin naru qalbun ahabbahu, wuta haramun ce ga zuciya da take son Annabi Muhammad. Me laifin Alfazazi? Ya ce madihu suwar mukhtari bil aqli ya abasu, yaban wani in ba Annabi Muhammadu ba wasa ne da hankali. Aka ce ba ta da kyau.
Allah kiyaye ka.
Ɗan uwa musulmi, mutu Allah ba. Imam al-Busiri da yake magana akan manzo Allah, ga wasu can suna zagin annabi, wannan ko iya ba Annabi Muhammad? Ha? Ɗan uwa musulmi, yanzu ko wanda ya yi waƙen nan ina cewa Shehu Ibrahim ne da mai zuwa lamina, kai ka san dillanci ya karɓo, kai ka san dillanci ya karɓo. Amma ina Shehu Ibrahim a ce lam yalid wa lam yulad, a samar sunan Allah? A ka ɗauko diwanin Shehu Ibrahim ka karanta, ka je da yake cewa fa asartu hubbal Mustafa duna gairi walau Ummu Kulsumin walau kana Maryam. Fa asartu hubbal Mustafa duna gairihi walau Ummu Kulsumin, ya ce kai walau kana Maryam. Na zaɓi san Annabi Muhammad kuma bayan kowa, kai ko Ummu Kulsum ce, kai ko Maryam ce mahaifiyar Annabi Isa, na fi son annabi fiye da su. Kuma sannan ka ce shi ya ce lam yalid, shi ne lam yalid wa lam yulad. A'a, saboda haka waɗannan waƙoƙi dama da ake ta yi akwai hannun maƙiya addini, suna ta ba da kuɗi, suna ziga, suna ziga har ka wuce gona da iri, har ka wuce gona da iri. To mai hatara, mai hatara da su, suna nan suna cikinmu, kila ma da su a nan gurin, duk inda ake taro suna nan. Abinda suke buƙata kullum, in sun ga za su iya janka da kuɗi ko da mukami ko da girma, in sun ga za su iya jan matarka da kuɗi ko da mukami ko da girma, ko su ja ƴarka ko da mukami ko da girma, ko da mai za su yi, ko ɗanka, kana zaune da ɗanka kun rabu, kana zaune da matarka kun rabu, kana zaune da ƴarka kun rabu, kana zaune da makocinka ko aboki ko siriki kun rabu, sun raba ka da shi, yana maka kallo daban, kai kana masa kallo daban. To wannan rayuwa ce. Mu riƙe rabbana la tuzigh qulubana, mu riƙe qul ya ayyuhal kafiruna wajen bacci. Allah na bar maka ajiyar imani na haɓ barka, Allah na bar ma ajiyar imani na, Allah riƙe mun shi har in farka daga bacci. Wannan shine a gaban mu yanzu. Amma Alqur'ani kansa yanzu akwai fassarori. Wannan Alqur'anin a Jalaluddin Suyudi da Muhalli, wanda malaman nan suke karanta mana, Suyudi da Sawi, tsaya ka riƙe shi. Kaga irin na zamanin nan, kai hatara. Kaga irin na zamani, Dokta wane ya yi, profesa wane ya fasa ya yi Ƙur'ani. Kar a ɗauke ka daga wancan fassara ta malaman farko, a ɗora ka akan wanda baka sani ba. Ka tsaya kana ce ai ka ji ayan nan, ashe kaza da kaza da kaza da kaza. Ba mun ga wani ba ya ce gashi, ce shi ba zai sallah ba tunda Allah ya ce fa wailul lil musallina. Muka ce yi gaba, ya ce ayi nan ya tsaya. To tsari gaba, ya ce a Allah ya ce fa wailul lil musallina, shi nan ya tsaya. Muka ce ka ci gaba, allazina hum me, sai ya ce a shi ya yarda da wannan. To duk irin waɗannan mu yi hattara da tafsirai da suke fitowa, mu riƙe na malaman farko.
Mu riƙe na malaman farko, wani Alkur'ani da wani science da wani wane ne kaza da kaza. Kuma yanzu ma har ma wani gwalangwaso wasu suke yi, wai tafsirin Qur'ani, sai mutum ya ɗauki kwamfuta sai sa a gabansa, ya tsaya yana wani haka. To Qur'ani ma sai an masa gaye. Ɗauki littafin Allah riƙe a hannunka, akwai alkhairi wajen riƙewar. Kalli bakin, akwai alkhairi. Kalli bakin, akwai alkhairi. Riƙewar akwai alkhairi. Ya fi ka sa kwamfuta a gaba. Abin da za a karanta ɗin maganar burga ce, kafiri ma yana da ita. Allah ne iya dama aka soka maka ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah a ciki. Amma ɗau Alƙur'anin ka riƙe a hannunka, yi karatu da shi, akwai alkhairi, akwai albarka, ba wata burga. Ina kallo da nan a Sunna TV, wani yaro ne ɗan shekara 8, ‘yan Pakistan ne, da wani ɗan shekara 6, da wani ɗan shekara 12, dukkaninsu hafizan Alƙur'ani. Ga su a talabijin, aka ce duk wanda yake da tambaya a duniya ga lambar waya ya bugo ya tambayi yaran. Ka kama inda kake so yaron ya ci gaba. Kwanan ga ma ji ka shewa ɗayin ƴar ƙanƙanuwar yarinya ce, shekara 2 da ɗan wani abu zuwa 3, duk inda ka kama a Ƙur'ani za ta yi gaba. Kuma yadda ka tana wasan ƙasa da ya tsana a hannun tana wasan ƙasa ba take kawai kawai inda duk kaga dama ka kama za ta yi gaba. Yan uwa musulmi, mu gode wa Allah. Mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Allah kai mana albarka. Mu tsaya kan koyarwar malaman mu na farko. Malaman nan na da sun yi ƙoƙari, sun wahala ƙwarai jama'a, ba su da gida mai kyau, ba to na asiri ba, amma bini mata da muka faɗi gudun duniyar. Yanzu wazirin Kano ma da bai da gida ba. Ba nasa, sai gidan da babansa ya mar aure, iya nan a gaban gidan waziri. Amma gida a GRA ko a wani guri ko a wani gari babu, babu. Amma wani ba zai da ba, amma ka ji a bakina babu. Gidan da aka yi masa aure shine gidan. To Allah ke mana albarka. Ba wai tarin abin ba, a'a, ƴaƴa wannan Allah ya musu albarka, kowa da irin arzikinsa. Allah ya ba shi arzikin karatu, ya kuma karanta, kuma ka amfana, kuma wannan zai bi shi kabari. Wani kuma ya tara kuɗin babu karatun, abin da ya yi shi kuma zai same shi. To haka rayuwa take. Allah ke mana albarka. Allah shine mai shimfiɗa arziki ga wanda ya so, ko mai kuntatawa ga wanda ya so. Na'am. Kabura ko alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi. Allah ya ce abin yayi tsanani ga kafirai. Muhammadu, kana cewa su ce la ilaha illallah ko Muhammadu Rasulullahi. Allah ya ce abin ya musu ƙarfi, ba za su iya faɗa ba. Sai wanda na yadda ya samu sa'ada ta duniya da lahira shine zai ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Allahu yajtabi ilayhi, Allah ne yake zaɓin ila tauhid man yasha'u, ga wanda ya so. To ka jama'a, ashe ba ma wa'azin ba ne, dan ka kwana kana wa'azi ma oho, idan Allah bai so ba, ba zai yadda ba. Allahu yajtabi ilayhi man yasha'u, Allah ne yake zaɓin wanda ya so, wa yahdi ilayhi man yunibu, kuma Allah ne yake shiryar da wanda ya bi shi, ya karɓi kalmar shahada, iya da manzancin manzon Allah. To Allah tabaraka wa ta'ala haka yake. To ai rarrabuwa ma gaba ɗaya ba ta zo ba, wannan ya ce ga inda ya dosa, wannan ya ce ga inda ya dosa, sai bayan Alƙur'ani ya zo. Mai ya ce?
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
Wa ma tafarraqu, Allah ya ce ai ahlul adiyani, mutane ba su rabu ba. Ai da can akwai addinin Nasara, akwai na Yahudu, Akwai Attaura, akwai Linjila. To amma tun da Alƙur'ani ya zo, duk da Attaura da Linjila da Sufi Ibrahima duk sun nutse cikin Alƙur'ani. Tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. To Allah ya ce wa ma tafarraqu, ba su rabu ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilm, sai bayan kadaita Allah ya zakke a tsakanin bagayen min al-kafirin, wannan daga kafirai. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan kalmomi ba, bi ta'khiril jazai, jinkirin sakamako sai an je lahira, ila jala musamma, ranar kiyama. Allah ya ce da idan mutum yayi a nan, a nan zamma, to amma na ƙyale ko za ka tuba, amma in ka ki tuba to za mu haɗu. Laqudiya bainahum, Allah ya ce da na yi hukunci da tsakanin bayi, bi ta'zibil kafirin fi dunya, in azabtar da kafirai a nan duniya kowa ya gansu. Wa innal ladina urisul kitaba min ba'dihim, waɗannan da muka ba su littafi su ne Yahudawa da Nasara, lafi shakkin minhu, suna kokwantan Annabi Muhammad, amma fa sun san annabin. Wata rana wani Yahude yana karanta Attaura, sai ga kamannin manzo Allah a guri biyu, sai ya yaga, sai kona. Yana kuma karatu, sai kuma ganin kamannin annabi, sai ya yaga, sai ya kona. Sai je tambayi malaman su, sai aka yi rashin sa'a ya tambayi wani mai kin annabin. Kasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Abdullahi dan Salam, babban malamin Kirista ne, babba ne a cikin su. Ran da ya shigo Madina, farkon shigowarsa Madina, sai ga mutane sun kewaye wani mutum. Sai ya ce wancan ba, sai aka ce ai annabi ne na ƙarshen zamani. Ya ce da na leƙa kallon fuskar annabi da na yi, sai na san wannan ba fuskar makarici ba ce, tun da musulunta ba. Ya ce wannan daga kallon fuskar ce wannan ba fuskar makarici ba ne. Ya ce farkon abin da na fara ji a bakin manzo Allah ya yi wannan su: ku yaɗa sallama, ku ciyar da abinci, ku yi sallah da daddare mutane suna bacci, za ku samu aljanna cikin salama. Ya ce abin da na fara ji kenan a kunnen nan nawa. Manzo Allah ya haɗa duniya. Wannan bai buɗe sai ya tambayi a malamansa, sai wani ya ce a'a, kai wannan kazzabun wani makarici ne ba, kar ka yadda ka gan shi ya ganka ba. Ya ce a kada in yadda ya gani in gan shi. A aiko sai a zuciya sai ya ce aiko ya kamata in je in ga sarkin ƙarya, tun da har an nuna cewa makarici ne, kar in gan shi. A zan kwaje sai ku na gan shi. Sai ya ɗaura dabbarsa, sai ya kamo hanya sai Madina. Ran da ya shigo Madina, annabi ya yi ƙaura da kwana 3. Ya doshi masallaci, ya yi sallama, salamu alaikum ya Rasulullahi. Sai masallaci sai hawaye. Sai kai wannan babu da gina kake? Sai ce ai bako ne. Sai baka san annabi ya yi ƙaura ba yau kwana 3? Sai ya fashe da kuka, ya ce kai co, ina ma ban karanta Attaura ba, ina ma da na karanta Attaura, ina ma ban ga kamannin Muhammadu ba, ina ma da na ga kamannin Muhammadu, ina ma da na zo na ga Muhammadu. Sai cewa zai siffanta Muhammadu a cikin ku? Sai wani ya ce gani. Ya ce ya sunan ka? Ya ce Ali bin Abi Talib. Ya ce kai ma na ganka a Taura. Ya gaya mana annabi kaza ne. Ya ce haka yake. Annabi kaza ne. Ya ce haka na karanta. Annabi kaza ne. Sai ya ce ba wani abu da ma'aiki ya bari. Aka ce akwai rigarsa, akwai kaza, akwai kaza. Sai aka karɓo wajen Fadima, sahabbai suka sansani jikin manzo Allah, shi ma ya karɓa, ce me mafi daɗin ƙanshin wannan riga. Sai tsaya kabarin manzo Allah, ya ce Allah na shaida kai ɗaya ne, mai kabarin nan bawanka ne, manzanka ne, na yadda da shi, na ba da gaskiya. Allah in ka yadda mutu. Sai faɗi mutu. Sani sulub ya shiga aljanna, ba ma abin da ya taɓa yi. To sun san annabin Yahudawa da Nasara sai gaba. Wa innal ladina urisul kitab min ba'dihim la fi shakkin minhu, suna kokonta manzo Allah. To dan menene? Saboda su Yahudawa ne, su suna ganin jikokin Annabi Ibrahim ne, su zuri'ar Ishaqa ne da Yaquba, ga Ibrahim, ga Isa, ga Yaquba. Ya za a ce wani maraya, wani mutumin ƙauye, sun ɗauka wai maka ƙauye ce, ko shi ne zai kawo musu wani addini sabo? Na ba san Allah ne yake zaɓin yadda yake so ba.
Annabta ta cika da zuwan Annabi Muhammad, walakin Rasulallahi wa khataman nabiyina. Allah ya ƙara matsira da aminci. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa innal ladzina utul kitaba ko la fi shakki minhu falidhalika ko.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Falfal zalika, wannan kadaitawa da nace fadau, Allah ce ya Muhammadu, Muhammadu na kai kiran mutane, wastaqim, kai kuma ka tsaya. A'a, annabi dama a tsaye yake, kai mai sauraro wastaqim, tsaya abinda manzon Allah ya zo da shi, kama umirta, kamar yadda aka aiko aka gaya ma. Wala tattabi ahwa'ahum, kai mai sauraron Alqur'ani, kar ka bi son zukatan waɗanda ba su yi imani ba. Wa qul, Allah ya ce ka ce amantu, ni kan na yi imani, bima anzalallahu min kitabin, abinda Allah ya saukar da daga Alqur'ani. Wa umirtu, kuma Allah ya umarce ni li a'dila bainakum, in yi hukunci a tsakaninku, ba zan nuna wannan nawa ne, wannan ba nawa ba ne. Allahu rabbuna wa rabbukum, Ubangiji na Ubangijinku ne gaba ɗaya. Da na a amaluna, aikinmu na alkhairi yana gare mu, wala kuma a amalukum, kuma irin naku yana gare ku. Allah zai wa kowa sakamako. La hujjata bainana wa bainakum, babu husuma tsakaninmu da ku. Allahu yajma'u bainana, Allah zai tara tsakaninmu fil mi'adi ko fil ma'adi, a ranar sakamako, da fasar qada'i, dan Allah ya shari'a. Wa ilayhi al-masir, makoma gaba ɗaya ta tabbata ga Allah. Kamar yau.